Ali bin Dinar ya ce kwatankwacin makarantan wannan zamanin kenan, ba ma'anan karatun daban ba kuma abun nan daban. In kana karatu, in ka biye masu, za su kai ka su baro ne. Kana ganin su kamar da ilimi suke magana ko kuma don su taimake ka, amma sun kafa ma tarko ne su tafke ka. Sai ya juya abin ya bada misali, ya ce kamar kwatankwacin mutum ne ya zo ya kafa tarko na kama tsuntsu. Tarko ne ya zo ya ɗauko alkama ya sa a ciki, irin wanda ake makala don a kama tarko da shi da a cikin ƙasa, shine ƙanƙan da kai. Qala li ayyi shay'in in hanaita? To me yasa kuma ka sunkuya, muka ga ka sunkuyo? Qala min tulil ibada, yace saboda tsawon bauta. Kaga duka abubuwan na hai tarko, inji tarko. Eh, ce mashi ya aka yi kawace, ya ce a tarko. Kaga zai kama mutane, ba sai yaudari mutane ba. Wani da abin bai fito ba ko cewa ya kwatankwacin makarantar wannan zamanin, makaranta kaman kwatankwacin mutum ne wanda ya sa tarko, da ya sanya tarkon nan ya kawo wata alkama ya sa a ciki, sai tsuntsu ya zo. Shi kuma tsuntsun nan ya zo ya kalli tarko ya ce, ya aka yi ka ɓace ba na ganin ka? Ya ce tawado, shi ya sa na yi haka na abun nan ba. Li ayyi shay'in in hanaita, me yasa naga ka sunkuya haka? Yace min tulil ibada, saboda tsawon ibada ne. Qala fama hadhihi alburwa ay almansubatu fi to menene yasa aka kafa wannan dawan kalman nan da naga, wannan alkaman nan da naga an makala a jikinka, me yasa? Qala adattu halis sa'imin, yace na tanaje ta ne dan wanda suke azumi. Fa qala na'am aljaru anta, yace lalle kai kan makwabci ne na kirki. Falamma kana inda al-maghrib ɗana al-usfuru liyakhudha. Ba an ce dan masu azumi. Lokacin da marece yayi, sai tsuntsun nan ya zo kamar yadda aka ce mai, aka ce wannan alkama aje ne ta masu azumi. Kaga tun da rana ta yi, rana ta faɗi, tsuntsu ba sai ka zo ka tafka ba. Fadana al-usfur, tsuntsun nan dan ƙarami ya matso, sai da ya matso kusa da wannan alkaman nan, liyakhudha, saboda ya kama, fa khanaqahu al-fakhu, abba sai ko tarko ya tafke shi. An Borno dai ba zai gane wannan misalin ba. Shi da mata kan shi ma yake harkar shi kawai ke dan Borno, bai ma san abin da muke ba. Ai har yanzu ma bai ji ba. Ina bari mu tafiyan mu kan mu sha wahala kawai, ina ale shi. Faqala al-usfuru, sai tsuntsun nan yace in kana al-ubadu yakhnaquna khanaqaka, yace in dai a ce masu ibada haka suke yi su cafke mutane irin yadda ka cafke ni, fala khaira fil ubadi yau, to babu alkhairi ga masu bautar yau, ba su da amfani. Kaga mutum yana ta bauta ka tsoron shi. Ya gama, an gama wannan. Ai shi littafin kun san zubo kawai abin yake yi, ya dan fito ga wanda suka ji. Malam Bashir, kai muke so ka kai wani shi kauye, kai ka gane amma na to wanda bakin tangaram yake. Dama littafin cewa aka yi mai fa'idoji da wa'azi aka ce, sai shi malam yake cewa shi Malik bin Dinar ya ce kwatankwacin makarantar wannan zamanin kenan, ba ma'anan karatun daban ba kuma abun nan daban. In kana karatu, in ka biye masu, za su kai ka su baro ne. Kana ganin su kamar da ilimi suke magana ko kuma don su taimake ka, amma sun kafa ma tarko ne su tafke ka. Sai ya juya abin ya bada misali, ya ce kamar kwatankwacin mutum ne ya zo ya kafa tarko na kama tsuntsu. Tarko ne ya zo ya ɗauko alkama ya sa a ciki, irin wanda ake makala don a kama tarko. Amma da tsuntsun nan ya taho ya kalli yadda abin yake, ya ce masa ya aka yi kwana biyu ban ganka ba abun nan ba? Ya ce ai albura ne batar da shi. Ya aka yi na ganka ba na ganin ka? Ya ce tawadu'u ne, kankan da kai ne ya sa shi ya zama abun nan ba. Ya tambaye shi da ya gan tarkon nan an makala mai abun da aka makalan, ya ce mashi kai kuma yadda aka yi kasun? Ya ce a wannan saboda tulul ibada, saboda tsawon bauta ne kaga hanna sun kuya shi tarkon ya sun na eh. To shine, to ya so shine aka tambaye shi aka ya da mai aka bana ganin ka? Yace ga yadda aka yi.
Yanzu kuma da na kasun ku ya fa yadda za ta tafke shi kenan. Sai ya ce saboda tsawon ibada ne. Ya ce to wannan ƙwayar dawan alkaman da naga an makala a nan fa jikinka, ya ce na an makala ta ne don masu azumi, in yamma ta yi su sha ruwa, su zo su ci abinci. To shikenan, shi ko tsuntsu da ya ji haka yamma ta yi, ba ya ɗauka da gaske bane an sa mai wannan alkaman, tun da yamma ta yi shi ya zo cikin masu azumin ne, to bari ya zo cikin gidan malam ya buɗe baki. Yana zuwa da yamma ta yi, ya ce ka aiko madalla da makwabci kai kawai irin ka, a ce irin wannan tanaji da kai wa mutane. Lokacin da magariba ta yi, tsuntsun nan ya zo ya matso kusa da wannan da alkama da aka sa mashi saboda an ce ta masu azumi ne, ya ko cafki tsakuwan nan ta masu azumi. Awa malam, sai tarko ya cafke shi. Tarko yana cafke shi, sai tsuntsun nan ya ce, ai misali ake bada kawai wannan saboda kaman khawatir ne kawai abin nan ba. Da tsuntsun nan ya ji ya shiga tarko, sai ya ce in kanal ubadu, in ya kasance ko haka masu bauta suke, kai da kace bauta ta sa kai wannan sunkuyawa, kai da ni ka sa na shigo, in dai haka suke kuma yakhnuquna khanaqaka, suna shakare mutane irin yadda ka shakare ni a matsayinka. Ya ce fala khaira fil ubadil yau, to babu alkhairi ga masu bautar yau, dan cin amana kawai za su yi ma. In ka sake kawai ka zo ka ce masu ka ganshi da saman bauta, sai kun kulla mu'amala da shi ya datse ka, ka sha mamaki. Na eh.
Kuma ana tsananin iska.
Eh.
Sai mafaraucin tsuntsaye ya zo, sai ya kama, sai ya ɓalla bakin, sai ya sa a baka. Yana yi yana hawa.
Eh.
Ɗayan tsuntsun ya ce.